Wannan tambaya ta farko ta yi bayan ta yi sallama take cewa ita ce ta tashi za ta yi sahur, na duba lokaci sai na ga 4:25, sai na yi sahur, na tashi sauran mutanen wajen da muke da su suka yi. To sai bayan mun gama sahur ɗin ne suna duba waya suka ga 6 saura. Yanzu 4:25 ta yi kama da 6 saura? In dai ban sani ba ko irin gidan ya ayyuhal mala'ul ladina amanu kuke wanda ko ina a rufe watakila ba a gano waje da kyau, amma ai lokacin akwai rata a tsakani. Wanda suna janye labule suka ga ashe magari ya fara wayewa, ni kuma ashe a magagin bacci ne na ga wannan lokaci wanda ni har ma na koma bacci na ce musu idan an yi asuba su tashe ni, dan Allah ya matsayin azumin mu yake. To abu na farko dai gaskiya tun da har kika tashi ko a magagin bacci kika kalli agogo har kika yi sahur kika koma, ina ga aikin dan watsaki. Irin waɗannan abubuwa bai kamata mu ɗan riƙa riƙon su da wasa ba. Akwai buƙatar mu riƙa mai da hankali da lura a kai. Ai yanayin lokaci ma ko labulan windon ki kika kalla ina ga dai a ce har 6 saura, ai ta sha bamban da 4 da wani abu, saboda gari ya fara wayewa. Da haka da Allah mu ji tsoron Allah, mu riƙa sa lura a irin waɗannan abubuwan, kar mu riƙa sakaci akan al'amari na addini. Tsakani da Allah, al'amarin addini ba a yin sa da wasa, da gaske ake yi. Ka yi ƙoƙari ka tabbatar da abu iya makurar tabbatarwar da za ka yi kafin ka aikata shi. Amma idan har kamar yadda kika faɗa ɗin nan kun yi ne bisa kuskure da rashin sani, a lokacin kun ɗauka cewa lokaci da shaura, ma'ana lokacin ɗaukar azumi bai shiga ba, kuka ci kuka sha, matuƙar tsakaninku da Allah ba kun yi ba ne ba da gangan da saninku, insha Allahu ba abin da ya shafi azuminku bi idnillahi ta'ala. Amma dai a yi ƙoƙari a kiyaye. To wannan tayo addu'o'i na alkhairi gani da malama duka, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya amsa addu'o'in alkhairi. To ta ba da shawara ko ta tambaya da aka yi, ina jin tun kama ko satin farko ne ko kuma na dai manta satin da ya gabata ne, akan wata da ta nemi a faɗa mata hanyoyin kamar kaifafa hazaƙa za a ce an yi bayani washe gari ma na dawo na ƙara yin bayanin yar uwa Dr. Aisha Bashir, nake cewa ga abubuwan da ta ce. To yanzu ita ma ɗorawa ta yi a kai, duk da yake gaskiya ban san mada ingancin wannan abin da ta bayar ba, take cewa wai idan za a yi, in za ta yi karatu to ta riƙa yin aswaki kafin karatun. Gaskiya ban san wani abu wanda yake nuna tabbacin hakan ba, amma idan an yi an ga yana yi, tajriba ce, kuma shi dama aswaki ibada ce mai girma da manzo Allah ya kwadaitar da bayin al'ummarsa a kai. Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak, kuma yana cikin ayyukan da yake yi. To in dai har an tabbatar hakan yana tasiri, bisa ma mutum ya kudure cewa yana ƙoƙarin kwaikwayo ko yana ƙoƙarin aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai a jarraba din a gani. Wannan kuma tambayar da ta yi kuma ta ce wai ɗaukan Ƙur'ani idan mace tana cikin uzuri na wata. Matsalar ɗaukan Ƙur'ani idan mace tana cikin uzuri na wata matsala ce khilafiyya, ma'ana da malamai suka yi saɓani a kanta. Tun farko ma karanta Alƙur'anin shi karan kansa kafin ma a zo ɗaukarsa. Amma dai bisa abin da malamai suka fi a bayar da fatawarsa na zamani, musamman maluma na wannan Allah ya musu rahama irin su Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alaihi, idan ban sha'afa ba, sun fi tafiya akan cewa haramta wa mace karatun Alƙur'ani kwata-kwata idan tana cikin wannan uzurin zai iya zamantowa akwai nau'i na matsi a gare ta, domin ta iya yiwuwa malaman makaranta ce mai koyar da Alƙur'ani, ɗaliba ce mai koyo, ko ma dai a irin wannan lokaci da ake ciki da ake gudanar da ibadu a cikinsa, musamman shi karatun Ƙur'ani ɗin yana cikin ibadu da suke na gaba-gaba a watan Ramadan. Idan an ce duk wadda take cikin wannan uzurin ba za ta yi ba, kamar akwai nau'i na katange ta daga wani alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta bayinsa da shi. Kawai dai abin da suke ba da cewa shine za ta karanta daga abin da ta haddace ne, ko kuma idan ba ta haddace ba lallai lallai sai ta duba Alƙur'ani, to ba za ta taɓa Alƙur'ani ɗin kai tsaye ba. Za ta sanya wani shinge tsakaninta da Alƙur'ani ko wani yadi.
Tsaftatacce wanda za ta zamanto da shi a hannunta take taɓa Alƙur'anin, ko kuma kamar safar hannu ko makamancin haka, amma dai kar ta taɓa Alƙur'anin kai tsaye. Wannan dai shine abin da Allah ya sani nake ganin kamar bisa fatawoyin malamai zai fi zamantowa ba a takure mace ko an tauye ta akan abin da yake na falalar Allah Maɗaukakin Sarki da ya tanada a cikin wannan ibada ba.